Labarin tafiyar Salisu mai ƙarya, ga tanan ga tanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu, wanda ya saba kawo muku tatsuniyoyi a kowane lokaci. A cikin wani ƙaramin gari na Hausawa da ke Gwazaye, wanda Allah ya albarkace su da yawan albarkacin gonar gero da masara. Akwai wani yaro mai suna Salisu, shi kuma manomi ne mai tawaru'u da yake mahaifinsa yana aiki tuƙuru a kowace rana. Iyalinsa suna rayuwa da tawaru'u, suna samun abin da za su ci. Salisu yaro ne mai hazaƙa da fara'a, amma akwai wani abu wanda ya ɗaure masa zuciya, wanda yake burin yin zumunci na gaskiya. Bayan dawowar Salisu daga makaranta, Salisu yakan kalli abokanansa na cikin ƙauyensu suna dariya domin wasa da juna. Suna shiga ruwa domin wasan tsere, sannan suna hawa bishiyar mangwaro su bi bayan awakin da suka ɓace daga garke. Salisu kuwa kullum za ka gan shi a gefe. Sauran yaran ba su taɓa gayyatar Salisu domin ya shigo cikin wasanninsu ba. Sun fito daga cikin iyalai masu hannu da shuni, suna sanye da kayayyaki masu kyau. Shi kuwa Salisu yana sanye da atamfa mai ƙaramin kuɗi, sannan yana sanye da takalmin da suka lalace. Hakan ya sa zuciyar Salisu ta yi zafi da kaɗaici. Hakan ya jawo Salisu ko zai sami irin abokan da za su yarda da shi. Wata rana, Salisu yana zaune a bakin kogi yana haye duwatsu, sai ya ji yaran ƙauye Umar da Ado suna tattaunawa. Shin kun ji labarin wani sabon yaro a ƙauyen maƙwabta? Umar cikin zumuɗi ya ce, an ce suna da arziki sosai. Yana sanye da kaya masu kyau, an ce har ma ya mallaki doki. Da gaske? Ado ya amsa, idanuwansa a lumshe cike da mamaki. Dama muna da abokai kamar haka? Ku yi tunanin irin nishaɗin wasannin da za ku yi. Salisu ya saurara yana jin maganarsu, sai wani tunani ya fara ɓullo masa a ransa. In yi kamar mai arziki fa, wataƙila sauran abokanan za su yarda da shi. Sannan a ƙarshe zai samu abokanan da za su yarda da shi. Da yammacin ranar, Salisu ya koma gida da sauri. Ya tarar da ƙananan kayansa da kuma wata sabuwar riga da mahaifiyarsa ta ɗinka masa, saboda ba kasafai yake sawa ba, an yi ta ne na musamman. Ya goge takalmi har sai da suka yi haske, ya taje kansa yayin da ya kalli kansa tsaf a cikin madubi, sai ya tunanin yadda ya zai kasance da sha'awar mutanen ƙauyen. Washe gari Salisu ya ratsa mutanen ƙauyen da sabon sha'awa, ya ɗaga kansa kamar sabon yarima daga wata ƙasa. Lokacin da ya wuce majalisar samari, sai ya musu sallama. Barka da safiya, Salisu ya gaishe su da murmushi a fuskarsa. Yaran suka dakata suna kallonsa cike da sha'awa, ba mamakin canjin yanayinsa katsam. Lafiya Umar ya amsa a tsanake. Yaushe Salisu ka sanja? Lafiya? Ya ce a'a, babu komai. Salisu ya faɗa a hankali. Na yi tunanin zan sa wani abu mai kyau yau. Mahaifina ya samu arziki sosai, kasuwancinsa kuma na yi tunanin zan magance kaina. Da gaske? Ado ya tambaya, kwaɗayinsa ya tashi. Wane irin kasuwanci mahaifinka yake da shi? Salisu sai ya tsaki, amma sai ya saurin jan wani labarin. Yana siyar da kayayyaki masu kyau, tufafi, kayan yadika daban-daban, har da su dawakai. Kwanan nan mun shiga wani arziki kuma ina taimaka masa da wani aikin. Salisu ya burge yaran matuƙa. Kafin ya ankara sun masa tambayoyi daban-daban akan kasuwancin mahaifinsa. Salisu ya amsa musu cikin hanzari, yana ba su labarin dukiyar da bai taɓa ganin irinta ba. Tun daga wannan rana, shauran yaran suka fara gayyato Salisu cikin wasanninsu da kuma ayyukansu, saboda labarinsa da ya ba su na kayan alatu, kuma suna ɗokin yin abota da wanda suke da arziki.
Salisu ya ji annashuwa da samun abokanan da yake so. A cikin ƙanƙanin kwanaki Salisu ya cika da raha da nishaɗi. Yana leƙa gefen ƙauyen tare da sauran abokanansa. Amma kafin lokacinsa ya ƙure, Salisu ya fara lura da wani abu wanda yake damunsa. Yaran sun fi san abin da zai ba su fiye da saninsu. So da yawa sukan tambaye shi. Wata rana da yamma, Salisu yana zaune a bakin kogi, sai nauyin yaudararsa ya dafe ƙirjinsa, ya zuba kogin ido. Harziƙin da yake cikin zuciyarsa, yana da dukkan abin da yake tunanin yana so. Abokai, sha'awa, karɓuwa, amma duk yana jin babu ma'ana. A daidai wannan lokacin da yake tunani, sai ga wani dattijo ya matso ya zauna a gefensa. Baba Usman dattijo ne wanda aka sanci da hikima da kyakkyawar zuciya. Salisu ya kasance yana girmama Usman kuma yana yawan neman shawararsa idan har ya shiga damuwa. "Me yasa kake kallon bakin kogi haka, yarona?" Baba Usman ya tambaya a hankali, muryarsa cike da damuwa. Salisu ya yi tsaki, bai san yadda zai misalta bayaninsa ba, amma ganin idanuwan Baba Usman da nutsuwa, ganinsa ya sa shi kwanciyar hankali. "Ban san me zan yi ba, Baba Usman," Salisu ya faɗa, muryarsa cike da ɓacin rai. "Na so in yi abokai, amma na yi a matsayin kamar ba ni ba. Yanzu ina da abokai, amma ban ji daɗi ba. Suna so na ne kawai, amma sun yi tunanin muna da wadata." Baba Usman ya gyaɗa kai a hankali, yana fahimtar yaron. Ya ja dogon numfashi yana magana cikin fahimta. Baba Usman ya magana a hankali ya ce, "Salisu, zumunci na gaskiya ba abin da kake da shi ba ne ko abin da za ka iya bayarwa. Abokai na gaske za su iya kula da kai ko mawadaci ne ko kuma matalauci ne, ko kana sa tufafi masu kyau ko ba ka sawa, za su tsaya tare da kai kuma za su yarda da kai a yanda kake." Salisu ya saurara sosai, zuciyarsa cike da ladama. "Amma yanzu me zan yi? Na riga na yi musu ƙarya. Idan ba sa son zama abokanai na fa? Kuma gashi na yi musu ƙarya." Murmushi Baba Usman ya yi tare da ɗora hannu a kan kafaɗar Salisu. "Gaskiya abu ne mai kyau, yarona, amma yana iya zama da wahala a bayyana, amma yana da ƙarfin 'yantar da kai. Idan waɗannan samarin abokanan naka suna son ka da gaskiya, to za su fahimce ka kuma su yarda da kai. Idan kuma ba haka ba, to tun farko ba a so su zama abokananka ba. Amma dole ne ka kasance da ƙarfin hali don faɗin gaskiya tare da kai da su." Salisu ya ɗauki maganar Baba Usman a zuciyarsa. Ya san abin da zai yi, duk da tunanin hakan ya sa shi cikin tashin hankali. Washe gari ya tara yara a dandalin ƙauyen, gaba ɗaya suka yi murmushi da annishuwa. Suna sa ran ƙarin tatsuniyoyi na dukiyar Salisu. Salisu ya fara magana zuciyarsa na rawa. "Akwai wani abu da nake so na gaya muku. Ban gaya muku gaskiya ba, ne muku ƙarya. Mahaifina ba ɗan kasuwa ba ne, kuma ba mu da komai ko kuma wani tarin dawakai ko dukiya. Na faɗi komai ne don ina so ku yi tarayya da ni kuma ku so ni." Sauran yaran suka zuba Salisu ido cike da mamaki. Suka kasa gaskata abin da Salisu yake gaya musu. Salisu ya ja dogon numfashi kafin ya ci gaba da bayani. "Na yi kamar mai kuɗi ne saboda ina tunanin hakan zai jawo min farin jini, kuma hakan zai taimake ni na yi abokai," Salisu ya furta, idanunsa cike da firgici. Salisu ya furta ya ce, "Abokai ta gaskiya shine kuɗi ba za ta iya siyan abota ba." Zuciyar Salisu ta harba, yana jiran amsar da za ta fito daga bakinsu. Sai Umar ya matsa gaba ya ce, "Me yasa kake tunanin ka yi ƙarya? Mun so ka ne kawai, ba don dukiya ko arziki ba. Ba mu damu da kuɗi ko tufafi ba, muna son yin nishaɗi tare ne kawai." Salisu ya yi matuƙar jin daɗi. Ya daɗe yana so ya yi abokai ya zauna cikin rayuwar farin ciki, amma yanzu a ƙarshe sun yi abota da shi ba don arziki ko dukiya ba, ko kuma don ƙaryar da ya yi. "Kun san ko ni wane ne?" Salisu ya faɗa muryarsa cike da gaskiya. "Kun san ko ni wane ne? Aboki na gaskiya Ba sa damuwa da abin da kake da shi. Murmushi Umar ya yi, ya ɗora hannu a kan kafaɗar Salisu, ya ce, "Za mu iya zama abokai na gaskiya, dukkaninmu abokanai ne, kuma babu abin da zai sauya." Sauran yaran suka yi na'am da maganar Umar, suka yi tashewa suna dariya. Salisu ya yi matuƙar jin daɗi da farin ciki, sun yi abokantaka ta gaskiya, babu yaudara ko cuta a ciki. Duka-duka anan na kawo muku wannan littafi na tatsuniya. Idan kun ji daɗin wannan littafi na tatsuniya tamu, sai ku ci gaba da danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa a cikin ingantacciyar tashar taku, wato Tatsuniyar Hausa AI, daga ni Aminu Namu. Ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallon mu da saurare. Mun gode.